Sababi yana kuma hanawa ne da sababi, amma ta gefen bawa. Dole ne bawa ya kula da wannan, baya kafa hujja da kaddara. Shi mutum an hana shi kafa hujja da kaddara, kamar dai wanda suke cewa sayaqulu alladhina ashraku law sha Allahu ma ashrakna wala aba'una wala harramna min shay. Suratul An'am. Wato wanda suka kafirta, wanda cewa suke yi allazina ashraku, wanda suka yi ma Allah kishiya, da Allah ya so da ba mu shirka ba, babanninmu ma ba za su yi shirka ba, su bauta ma gumaka. Wannan ashe da ɗaɗɗayan matsala ce, kafa hujja da ƙaddarar nan. Sai malam ya ce wannan kafa hujja ne da ƙaddara a saɓo, kamar yadda shaiɗan ma ya yi, ya tambayi Allah, fa bima aghwaytani, to me yasa kuma ka batar da ni? Wato ga mala'iku can suna ta bauta, wannan shi kuma me yasa shi shaiɗan ne, shi aljani ne, shi me yasa aka batar da shi? Kamar wato me yasa shi kadai? Sai ya kafa hujja da kaddara. Wa nasiya annahu takabbara, sai ya mance cewa ai yayi taurin kai, ai yayi girman kai, ya taurin kai, ya ƙi sujada kamar yadda aka umarce shi. Dan haka sai Allah ya batar da shi inda sababin wannan sababi da ya riƙa na taurin kai da yayi. Aba wastakbara wa kana minal kafirina. Aba an yasjuda kama amarahu Allah, ya ƙi sujada kamar yadda Allah ya umarce shi. Fala hujjata lahu bizalik, don haka bai da wata hujja. Alhujjatu qa'imatun alaihi, hujja akan shi take, ba shi yake da hujja ba. Li'anna ma hasala alaihi min ash-shaqawa kana li sababi isyanihi, domin abin da ya faru da shi ɗin nan na bacewa ɗin nan da tabewa da yayi da fita daga cikin ni'imomi ya kasance ne saboda mai isyan, sabo da sabo na taurin kai da yi. Don haka komai da sababi yake tafiya. Mai ƙoƙari mu riƙe sababi domin Allah ya datar da mu da abin da muke so, kuma mu nisanci sababin bata. Sauraron yan bid'a, sauraron mabannata, sauraron waɗanda bai kamata ba, munharfai, kada mu saurare su. Kullum ina faɗi yana maimaita, a cikin kunan da akwai wanda ya je saurari waɗansu mutane, ya saurari ƙasar ɗin wasu mutane suka ruɗa shi, sai ya nemi ya zamo cikin yan ta'adda, yana neman bom ya je ya kashe mutane a garin nan. Me ya kai shi? Sababi. Ya je ya saurari kasukan munharifai wanda suka yi inhirafi daga hanya mai kakkiya. To in kana son shari'a ka bi sababi, in kana son bata ma akwai sababinta. To wannan yana ba mu tsoro cewa kowa ya dawo cikin hayyacin shi ba, domin Allah ya gama nashi. Mun karanta makon da ya wuce bayan Shekul Fauza yake ce mana uzuri ba kowa ake ba shi uzuri ba, akwai wanda ake ba uzuri. Allah ya gama nashi aikin, ya yi bayani, ya turo annabi. Annabi ya gama nashi aikin, ya yi bayani, ya koyar da al'umma. Kai malamai ma sun yi nasu aikin, sun yi bayani. To kai me yasa baka ɗauki wannan hanyar ba? Me yasa baka ɗauki wannan hanya ba? Kaga kenan baka bi sababin da zai ɗauki zaka ɗauki wannan hanya ba, sai ka bi ɗaya akasin, sai ka zauna cikin abokai waɗanda suke munharifai, suna hana ka, za su kyamace ka in ka bi. Waɗannan dunnin su ne sabubba. Sai ga mutum ya ƙi ya kama gaskiya saboda wasu sabubba da suke kewaye da shi. To shi yasa akwai aiki sosai ga mai neman shirya ya tsaya ya zaki abin da ya kawo shi kenan. Allah ka shiryar da mu, kada ka batar da mu, ka hayya mana sabubba daban-daban na kama shirya, sannan ka toshe mana dukkanin sabubban bata da nisa da kai. Wannan shine karatunmu na yau. Allah ya yi kira a amsa, wanda suka amsa to ga sababi da za su bi su riƙe, wanda ba su amsa ba kuma ga sababin da suka bi suka lalace. Kada ya ruɗe ka cewa wai duka ba su bi hanya ba, kai dai ka bi hanya kawai. La yadurrukum man dalla idza hadaytum, kada cutar da ku wanda ya bace in ku kun shiryu. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da mu ya Allah, ka samu cikin aljannan firdausi. Nan za mu dakata insha Allah. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.